Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 21 ga watan 2 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa rikicin cikin gida a jam'iyyar APC na mai mulki a Najeriya na ƙara kunno kai, yayin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kira taron gaggawa cikin dare a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Hakan dai ya biyo bayan zaɓen fidda gwanin da aka gudanar a jihar Edo. Sai dai masana da dama na bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki ɗin ta shiga ruɗanin siyasa kan zaɓen fidda gwanin jihar Edo. An samu hatsaniya bayan 'yan takara guda uku sun bayyana a matsayin wanda suka yi nasara. Jam'iyyar APC ne daga bisani ta ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Haka zalika, al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum ake samun matsaloli a cikin jam'iyyar APC ɗin tare da ruɗani wajen shugabanci. Solomon Lalong ya ankar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Tsohon ministan dai na Buhari ya faɗi babban kuskuren shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa ya kamata Tinubu ya mai da hankali ne wajen yin aikinsa ba tare da sukan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ba. Sabuwar matsala ta kunno kai kan kujerar Ganduje na shugabancin jam'iyyar APC a Najeriya. Kujerar Ganduje dai ta shugabancin jam'iyyar APC ta shiga tangal-tangal yayin da wata ƙungiya ta buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan shugabancin jam'iyyar APC a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaba a hukumar NFFAU. Shugaban ƙasar dai ya sallami Modibo Tukur, ya maye gurbinsa da Hafsat Bakare. Ya ƙalubalanci sabuwar shugaban, ya bayyana cewa ya naɗa ta ne kawai don ya jarraba ƙwazonta. Yayin da mutane ke fafutukar neman na abinci da abin da za su ci, 'yan bindiga sun kashe rayuka mutum shida, sun sace wasu tare da ƙona shagunan hatsi a Katsina, inda aka bayyana cewa 'yan bindigan daga zuwan suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi tare da kashe mutane har guda shida, inda suka ƙona shagunan da ake sayar da kayan abinci. Haka zalika, gwamnan ya buƙaci jami'an tsaro su zaƙulo 'yan bindigan din da suka shiga da lungu da saƙo inda suka ɓuya faɗin jihar Katsina. Kashin Shettima ya faɗi halin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayin da 'yan Najeriya ke cikin wani hali, inda Kashin Shettima ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai alkhairi a zuciyarsa, inda ya bayyana cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za su dara. Haka zalika ya ce zuciyar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin alkhairi ne ga 'yan Najeriya, amma 'yan Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za a samu sauƙi. Haka zalika, a wani ɓari guda kuwa, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a biya hukumar wutan NEPA wutar lantarki naira miliyan 326 na miliyan 326,000 na bashin kuɗin lantarki da ake bin gidajen gwamnati. Hakan na zuwa ne bayan barazanar da kamfanin rarraba wutar lantarkin a Abuja ta ayyana cewa za ta yanke wutar lantarkin da ke gidan gwamnati. Da farko dai kamfanin wutar lantarkin ya ikirarin cewa yana bin fiye da naira miliyan 923, amma fadar shugaban ƙasa ta ce miliyan 300 ne da 24 kaɗai. Masu yi wa ƙasa hidima a jihar Sokoto za su sha jarmiya. Gwamna Ahmed Aliyu ya amince da a yi musu ƙarin kuɗaɗen alawus ɗinsu da kaso 100. Wannan na zuwa ne yayin da ake cikin wahalhalun a cikin faɗin Najeriya. Haka zalika ya ƙara da cewa ya alƙawarin ba su kariya a duk inda suke a faɗin jihar. 'Yan bindiga sun tare babban titin Gusau zuwa Sokoto da yammacin ranar Talata, inda aka bayyana cewa rahoton da muka samu ya nuna sun yi awon gaba da fasinjojin bas mai kujeru mutum 18 da kuma golf. Wani mazaunin yankin ya faɗi sunan wani ƙauye da ke ɓoye 'yan bindigan a kusa da titin, inda aka bayyana cewa mutane da dama sun shiga ruɗani ganin yadda 'yan bindigan suke cin karensu babu babbaka. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta soke ƙarar jam'iyyar APP a jihar Kogi. Kotun ta soke ƙarar da jam'iyyar ce bayan ta buƙaci janyewa saboda rashin hujjoji. Jam'iyya ta ce ta duba ta gani babu wani almundahana a zaɓen da aka gudanar a jihar Kogi a shekara ta 2024. Haka zalika ta bayyana cewa Ƙarar da jam'iyyar APP ta shigar babu hujja babu madogara, wanda za a ƙalubalanci zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2024. Gwamnatin Muhammadu Buhari ta bar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da biyan bashin tiriliyoyi. Kafin a biya bashin da aka karɓo, ministan tattalin arziki yanzu ya ce sai an gudanar da bincike da kuma tuhuma. Haka zalika ya ƙara da cewa a sa'ilin da Godwin Emefiele yake riƙe da CBN aka riƙa bawa Najeriya aron kuɗi, wanda kuɗin kuma na Najeriya ne. Yanzu ya ce ba za su biya dukkan wani kuɗi ba sai sun gudanar da bincike na sahihi. Solomon Dalung ya nuna kuskuren da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi. Tsohon ministan ya bayyana cewa kuskure ya ɗara laifi kan halin da ƙasar nan ke ciki a gwamnatin da ta shuɗe. Haka zalika ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali ganin cewa ya ceto 'yan Najeriya daga halin da suke ciki, ba a shugaban gwamnatin da ta shuɗe ba. Rundunar sojoji sun yi ruwan bama-bamai da suka hallaka manya-manyan kwamandojin 'yan bindiga, inda aka bayyana cewa sojojin Najeriya sun kai farmaki ne akan maɓoyar 'yan bindiga tare da hallaka manyan kwamandoji guda uku, inda wasu guda 22 kuma suka garzaya barzahu. Direbobin ƙungiyar NATO sun sanar da janye yajin aikin da suka shiga a ranar Litinin. Hakan na nufin yanzu direbobin za su ci gaba da dakon man fetur a faɗin Najeriya tun bayan shekaru yajin aikin da aka fara dogon layi. Tun bayan ayyana cewa za su tafi yajin aikin aka fara shan dogon layi a gidajen mai a faɗin Najeriya. Haka zalika al'umma da dama sun bayyana alhininsu, inda suka buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya waiwaye su da idon rahama. Tsohon gwamnan jihar Ogun ya ba 'yan Najeriya shawara, ya buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu haɗin kai duk da halin da ake ciki. Tsohon gwamnan ya faɗi inda aka samu matsala har ƙasar nan ta samu kanta a cikin wannan halin. Haka zalika ya ƙara buƙatar 'yan Najeriya su dage da addu'a ba kuma cin zarafin gwamnati ba. An fara muhawara mai zafi a majalisar dattawa kan kuɗi naira tiriliyan 29 da federal government ta ci bashi daga CBN. Haka zalika gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta karɓi kuɗin ne daga CBN kuma ta yi amfani da su. Sai dai Bola Ahmed Tinubu ya lashi takobin bincike yadda aka kashe maƙudan kuɗaɗen. Haka zalika ya ce duk wanda aka kama da hannu a cikin wannan almundahana ba zai tsira ba. Ahmadu Fintiri ya ce zai biya alawus ɗin naira 10,000 10,000 duk wata akan masu bautan ƙasa a faɗin jihar Adamawa, inda ya bayyana cewa su kwantar da hankalinsu su gudanar da aikinsu cikin lumana, inda ya bayyana cewa jihar Adamawa tamkar gida ne a gare su. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin jefa BUA, Dangote da masu sarrafa siminti cikin tsaka mai wuya a faɗin Najeriya. Gwamnatin za ta buɗe boda. Gwamnatin na duba yiwuwar buɗe boda domin a shigo da siminti daga iyakokin Najeriya. Hakan dai ya biyo bayan da siminti ya tashi gwauron zabi na faɗin ƙasar. Haka zalika wannan barazana ga masu sarrafa siminti a Najeriya saboda tsadar da kuma farashin simintin da ke tashi a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun ce na duba yiwuwar buɗe boda kan a shigo da siminti masu sauƙi a faɗin ƙasar.